Insha Allah waɗannan sinadarai da zamu faɗa, wannan haɗi da zamu faɗa yana tasirarka sosai a matsaloli da dama kamar yadda kuka ga a rubuce. Na farko dai, wannan sinadari idan kika yi amfani da shi ko kai amfani da shi, yana sa jikin mutum ya ƙiba, ma'ana mutum ya zama na ƙiban shi ta ƙaru, sannan kuma yana ƙara wa mutum tsayi. Sannan zai sa mutum ya yi tsayi sosai, sannan kuma yana ƙara ƙarfin sha'awa ga maza ko mata. Wannan sinadari kenan idan aka yi amfani da shi. Sannan kuma yana ƙara ƙarfin ƙashi, ma'ana ƙashin mutum zai zama na yayi ƙarfi sosai. Sannan kuma akwai hanyar da idan aka yi amfani da shi yana rage ƙarfin sha'awa. Shi yasa dole wanda zai amfani da wannan sinadarin ya zama na ya kula, ya nutsu, sannan kuma ya san yadda zai amfani da shi domin kada ya je ya bashi matsala. Saboda haka sai ku biyo mu a cikin wannan bidiyon domin ku ga yadda ake haɗa shi, sannan kuma ku ji yadda ake amfani da shi. Gashi nan dai kamar yadda muka faɗa, yana ƙara ƙiba, sannan zai sa mutum ya yi ƙiba jikin shi, ga ma'ana gaba ɗaya jikinka ko jikinki zai yi ƙiba sosai. Sannan kuma yana ƙara tsayi, zai sa mutum ya yi tsayi, sannan kuma zai ƙara ƙarfin sha'awa ga maza ko mata, sannan kuma yana ƙara ƙarfin ƙashi, ma'ana zai sa ƙashin mutum ya zama na yayi ƙarfi sosai. Sannan kuma akwai yanayin yanda in aka yi amfani da shi aka sha shi ta wannan hanyar zai sa mutum ya rage sha'awa. Sai ku biyo mu a cikin wannan bidiyon domin ya zama na kun ga yanda ake haɗa shi, sannan kun san ya za ku yi amfani da shi. Nan da kuke gani, kamar yadda kuke gani, alkaman ce lokacin da ake wanke ta. Kamar yadda kuka gani, gashi nan alkaman ce a cikin bokiti, kuma an zuba mata ruwa ana wanke ta, wanda akalla ana so a wanke ta sau 3 zuwa 7. A wanke ta sosai ta fita, ya zama na duk wani datti da yake cikinta an cire shi. Za a mata wanki kamar sau 3 zuwa 7 haka. Nan kuma kamar yadda kuke gani, bayan an wanke alkaman ne, gashi nan an shanya ta. Dama ana so a ɗan shanya ta ta sha iska, ta ɗan fara bushewa haka, kafin nan kuma sai a kai.
Muna ci gaba da ainihin tankaɗe ainihin garin da muke so mu fitar da shi yanzu haka.
Kamar da yadda kuke gani, gashi nan ana tankaɗe garin shi wannan alkaman bayan an wanke ta, an shanya ta, ta sha iska, sannan kuma aka kai ta niƙa. Shine ake tankaɗe ta domin a fidda garin daban, tsakin daban. Haka ake so a fidda ta, shi yasa ake so a tankaɗe ta, ya zama an tankaɗe ta sosai bayan an niƙo ta kenan. Gashi nan kamar yadda kuke gani ana tankaɗe garin alkaman domin ya zama na an fidda tsakin daban, garin daban, domin a ƙarasa haɗin da za a haɗa na wannan magani. Kamar da yadda muka faɗa tun a farko, wannan magani ne da ake yin shi domin magance matsaloli da dama, kamar misali a wanda suke so su yi ƙiba haka, ko kuma ƙarfin ƙashi, ƙashin su ya ƙarfi haka, da dai wasu abubuwa, duk za su yi amfani da wannan sinadarin. Kamar da yadda kuke gashi nan gani, gashi nan tsakin daban, garin daban ana warewa. Ga robar tsaki nan, ga robar gari nan. Wannan shine tsakin, shi kuma garin gashi nan a gefe. To wannan haka ake so a tankaɗe shi, shi yasa muke kawo shi a bidiyo yadda zai zama na mutane sun kalla kuma sun fa'idantu da shi wannan tasirin wannan sinadari. Kamar da yadda kuke gani, gashi nan an tankaɗe ya zama na tsakin ya fita sosai, sai a ajiye shi a gefe, sannan kuma a ci gaba da ɗebo wani domin shi ma a tankaɗe. Ana so kowanne ya zama na an yi shi daban-daban, sannan kuma an bi tsarin da muka nuna kamar yadda muka kawo a wannan, domin wannan magani ne da yake da tasiri sosai. Kamar yadda muka faɗa, mala'ika Jibril ne ya saukar wa manzon Allah shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya zama na kun ga gashi abinci ne amma kuma magani ne, wanda in dai an yi amfani da shi zai yi maganin matsaloli daban-daban, wanda insha Allahu zai zama na mun nuna yadda za a yi amfani da shi har a gama.
Tom, alhamdulillahi, ga ainihin garinmu da muka tankaɗe shi muka cire dissan. Tom, ga shi nan mun gama tankaɗe. Tom, sai ainihin tsakin da muka cire shi, tom, kun gan shi nan haka.
Bayan kin gama cire tsakin, kin gama cire garin, abu na gaba da zaki shine zaki samu kasko. Idan kika samu kasko, sai ya zama na kin ɗauki wannan garin da kika cire, sai ki samu kaskon nan, ya zama na kaskon kin samu mai tsafta wanda ya zama na ba datti a cikin shi kuma a wanke yake. Ba a so a zuba komai a kaskon, kamar yanda ake suyan gyaɗa haka. So shi ma zaki samu sai ki ɗebi garin nan, sai ki zuba a kaskon nan, ki sa wuta, ya zama na garin ne yake soyuwa Akan wutan nan ba tare da komai a cikinsa ba, iya zallan garin. Idan kika sa wannan garin a cikin kasko, to shi ya zama na shi zaki na soyawa, kina juya shi a hankali, ga wuta tana ci a saman shi, zaki ga a hankali garin kamar yana canja kala, yana ƙara yin brown, yana ɗan yin duhu haka. To a alama yana ɗan soyuwa a hankali, ba a so ya ƙone. Idan kika ga yana ɗan soyuwan nan a hankali yayi brown ɗin nan, so haka ake so yayi. Idan yayi wannan brown ɗin sai ki sauke shi. Idan kika sauke shi sai ki juye. Kin ga garin ki kenan. Sannan tsakin nan ma da kika cire wannan dissan, to shi ma sai ki ɗauka sai ki zuba shi a kasko, shi ma ki mar wannan soyawan yanda zai zama na shi ma ya ɗan yi duhu haka kaɗan kaɗan kamar da yanda kuke gani a wannan bidiyo ɗin. Gashi nan kun duba ana soya shi ne, ana juya shi a hankali, za ku ga yana canza kala, yana ƙara yin duhu. To haka ake so ya zama na an yi shi har sai yayi wannan duhun tukunna sai a juye. Idan garin kika fara yi sai ki juye, sannan sai ki dawo tsakin shi ma ki sa ya juye, amma ba a so ya ƙone, ana so dai ya ɗan soyu ya zama na ya ɗan yi duhu sosai.
Ga ainihin garinmu nan da muka ainihin soya shi sama-sama, kun ga yadda ya dawo, ya yi kamar maroon haka. To haka ake so. Sai kuma ga dussanmu da shi ma an soya shi sama-sama ya yi maroon haka shi ma. To yanzu dai za mu haɗa shi ne wuri ɗaya. Kun gani? Za a haɗa shi ne wuri ɗaya sai a juya shi, a haɗa shi bayan daban-daban. An abu ga shi nan an koma an haɗa shi gaba ɗaya.